الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da shiri na musamman mai taken Daga Hasken Annabta. Kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suka saba ganin mu, a yau mun ƙara gayyato bako na musamman mai suna Malam Umar Abdullahi Sade, wanda yake nazari game da abin da ya shafi da'awa, wato kira zuwa ga addinin Allah da ainihin wayewa irin ta addinin Musulunci a jami'ar Musulunci take Madina. A yau cikin yardar Allah da iyawarsa za mu tattauna ne da bakon namu game da abin da ya shafi haƙƙoƙin annabawa da kuma falalarsu. Gabanin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan yi lale marhabin da bakon namu, Malam Umar Abdullahi Sade. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Shu'aib, ina muku barka da wannan lokaci.
Malam Umar, a darussan da ya gabata tare da kai a wannan shiri, mun tattauna shari'o'in annabawan Allah, guraren da suka yi ainihin ittifaki, wato da a wasu ta zama iri ɗaya, da kuma guraren da suka sassaɓa. A yau insha Allahu masu kallonmu da sauraronmu za su so su san falalar annabawa da haƙoƙinsu. Zan so in fara maka tambaya game da shin annabawan nan suna da falala ne gama gari, ko kuwa falalar ta wani annabi ta bambanta da wani annabin na daban?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, kamar yadda Malam Shu'aib kai wannan tambaya, tabbas tambaya ce da take da muhimmanci, kuma tambaya ce da take da alaka da al'umman da suka gabata gaba ɗayansu.
Na'am.
Kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da annabawa a dukkanin al'ummomi da suka wuce.
Na'am.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi haka cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Annabawan Allah Maɗaukakin Sarki suna da falala, suna da daraja.
Haka yake.
Kuma su ne suka yi haƙuri wajen isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Su ne suka sifantu da kyawawan sifofi waɗanda suka sa mutanensu suka karɓi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su da shi.
Na'am.
Annabawan Allah Maɗaukakin Sarki su ne suka yi haƙuri akan dukkan wani cutarwa da aka musu ta hanyar kira zuwa ga addinin Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Annabawan Allah Maɗaukakin Sarki su suka fi kowa imani da kuma cikan tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su cewa wannan abin gaskiya ne.
Na'am.
Sakamakon haka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su daraja ta musamman a nan duniya, ya zaɓe su da wannan falala da daraja ɗin.
Na'am.
Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki a ranar tashin alkiyama zai ba su aljanna wanda take madawwamiya a cikin rahamar Ubangiji ta'ala.
Allah ya sa muna tare da su.
Don haka, amin amin. Don haka tambayar ka ita ce, shin annabawan Allah Maɗaukakin Sarki suna da wata gamammiyar falala da daraja?
Na'am. Na'am.
Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa annabawan Allah a wuri ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma haɗin da ya musu ɗin haɗi ne da yake nuna cewa suna da falala da daraja, kuma kasancewansu annabawa to Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su ne, zaɓin su Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
A cikin suratu Al-Imran Ubangiji ta'ala yana cewa bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ta'ala yana cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi Adam alaihi salatu wassalam Da kuma Annabi Nuh alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sa'annan kuma ya zaɓi a iyalan Annabi Ibrahim da kuma iyalan Imran.
Na'am.
Ya zaɓe su ne alal alamin, a kan sauran talikai.
Na'am.
Kamar yadda Ibnu Jarir at-Tabari ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya mai albarka, cewa yi Allah maɗaukin sarki ya zaɓi addinin waɗannan bayan Allah, kuma ya zaɓe su a matsayin waɗanda za su isar da saƙonsa na musamman akan sauran mutane,
Na'am. Na'am. Wato al'ummar su kenan.
al'ummominsu.
Na'am.
Don haka tun da Allah maɗaukin sarki ya sifanta su da cewa ya zaɓo su, ya tsamo su daga cikin sauran mutane, ya ba su wannan daraja ta musamman, to sai Allah maɗaukin sarki yake cewa zurriyatan ba'daha min ba'd.
Na'am.
Ma'ana Allah maɗaukin sarki ya zaɓi zuriyar waɗannan annabawan sashi daga sashi.
Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki shine mai ji kuma shine mai ilimi akan abin da ya dace da bayinsa.
Na'am.
Don haka Allah maɗaukin sarki ya zaɓi waɗannan bayan Allah a matsayin masu isar da saƙo. Sa'an nan kuma a baya in ba a manta ba mun yi bayani akan alaƙa da ke tsakaninsu.
Eh, wannan haka yake.
Yauwa, daga cikin alaƙan da ke tsakaninsu akwai alaƙar kasancewar wasu daga cikinsu 'ya'ya ne na wasu.
Eh, ƙwarai.
Sai Allah maɗaukin sarki ya sifanta cewa su zurriya ne. Ma'ana Allah maɗaukin sarki, inna Allah astafa zurriyatan ba'daha min ba'd.
Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki ya zaɓi zuriya sashi daga sashi. Don haka waɗannan annabawa zaɓin Allah ne, kuma Allah maɗaukin sarki shine ya musu daraja, ya musu wannan falala.
Na'am.
Idan muka dawo ɓangarorin da ayar ta yi magana, ayar ta yi magana a dunkule akan ɓangarori guda huɗu.
Na'am.
Ɓangare na farko, ɗaiɗaiku, Adam alaihi salatu wassalam da Annabi Nuh.
Na'am.
Adam alaihi salatu wassalam, sai Nuh alaihi salatu wassalam, sai kuma iyalan Imran, iyalan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma iyalan Imran.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan iyalai, waɗannan kuma ɗaiɗaiku.
Yawwa.
Shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam saboda shi ne uban halitta,
Na'am. Farkon halitta kuma.
Abul Bashar, wanda ake ce masa Abul Bashar, shi ne farkon halitta.
Na'am.
Sannan kuma dukkan wani ɗan adam a ban ƙasa daga shi ne ya samo asali, daga shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa.
Wannan haka yake. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sai kuma Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wanda ake ce masa shi ma uban mutane, kace kasancewarsa shi bayan al'ummai da suka zo bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari waɗansu daga cikin al'ummai sun saɓa wa umarnin Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su, sai ya zama Allah ya tsirar da wasu daga cikin zuriyar Annabi Nuh alaihi salatu wassalam.
Abu Thani. Na'am.
Don haka kowa daga tsatson Annabi Nuh alaihi salatu wassalam yake bayan ruwan tufan, bayan Annabi Adam.
Wato bayan an yi ruwan tufa ne kenan. Bayan an halakar da masu saɓo.
Na'am, sai zama shine babanmu na biyu, wannan baban farko, wannan na biyu.
Na'am.
Sai kuma iyalan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma iyalan Imran, wanda wasu ayoyin kuma suna bayani ne akan cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam duka ma annabawa daga tsatsonsa suke, saboda yawa waɗanda suka zo bayansa.
Wanda suka zo bayan shi kenan. Na'am.
Saboda idan muka duba jerin su annabawan, zaka samu duka daga tsatsonsa suke. Waɗansu su sun karkata zuwa Larabci, su ne wanda za a iya cewa iyayen Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sannan kuma da kuma annabawan Banu Isra'ila, dukansu daga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suke.
Na'am. Annabi Ibrahim.
To amma na Allah maɗaukin sarki ya fito da abun fili ne saboda ya bayyana darajar mutanen gidan Imran.
Na'am.
Don haka kaga idan muka duba wannan ayar, Allah maɗaukin sarki ya amfani da lafazin istafa, ya zaɓi.
Na'am.
Zaɓi kuma falala ne da daraja.
Na'am.
Babu wani wanda Allah maɗaukin sarki zai zaɓa face wanda Allah ya masa falala da daraja, kuma wanda Allah yake so.
Gaskiya. Wannan haka yake.
A wata ayar a cikin Suratu Al'an'am, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl.
Ala qaumi. Na'am. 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 Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce hujjojin da waɗancan su ne hujjojin da ya ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a kan mutanensa, hujjojin da Annabi Ibrahim ya yi amfani da su wajen Tabbatar da tauhidin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kore shirkar mutanensa.
Na'am. Kaɗaita Allah maɗaukin sarki. Na'am.
Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ce Allah Maɗaukakin Sarki shine ya san, shine mai hikima cikin aiko annabawa.
Allahu akbar.
Sannan kuma shine yake da ilimin abin da ya dace da annabawa da kuma inda zai kai risalar.
Allahu a'lam haythu yaj'al rusul.
Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani, shine ya san inda zai ajiye inda saƙonsa ya fi dacewa.
Saƙon shi. Na'am.
Sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba. Shi waye kenan?
Shi Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi Ishaq da Yaqub. Duk da cewa annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaq ne, amma Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda malamai suke bayani ya ƙaddari annabi Yaqub an haife shi Annabi Ibrahim kakansa yana da rai.
Na'am.
Don haka kamar matsayin ana cewa jika yana da daɗi ko wani karin magana da yake faɗan wani abu mai kama da wannan.
Sai ya zama kamar matsayin uba. Eh, ƙwarai ƙwarai. Na'am.
Don haka wannan shi ma kamar ɗa ne.
Ah, to ko za mu iya fahimta haka a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ce ma Hassan da Usaini 'ya'yan shi.
Tunda sallallahu ta'ala alaihi wasallam ‘ya'yansa, na'am, jikoki ne.
Na'am, duk da kuma gashi jikoki ne. Na'am.
To kaga sai Allah maɗaukin sarki ya ambaci cewa ya yi kyauta wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da waɗannan Ishaq da Yaqub.
Na'am.
Dukansu Allah maɗaukin sarki ya shirye su.
Allahu akbar.
Ba wanda Allah yake shiriya sai wanda Allah ya zaɓa.
Duk wannan dai kana so ka ƙara fito mana da falalarsu ne.
Falalan annabawa.
A ce Allah ya zaɓe ka, Allah ya shirye ka.
Har ma yana faɗa bayan ya zaɓan kuma ya faɗi sunanka ya ce wane na zaɓe shi.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Eh, gaskiya wannan ko a rayuwar mu ta yau, in aka ce wani babban malami ko wani babban attajiri ko wani babban shugaba ya kira ka ya ce ya baka PA ko ya baka maza mai shawara, alama ce ta kana daraja.
Kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Yawwa, na'am, eh, sosai. Ka gani haka sahabban annabawa waɗanda suka kasance tare da annabawa.
Na'am. Na'am.
Don haka sai Allah maɗaukin sarki ya ce dukansu Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su, ya zaɓe su, ya nuna musu hanya madaidaiciya wacce yake so.
Na'am.
Amma Nuhan hadaina min qabl.
Na'am.
Shi annabi Nuh shine muka shirye shi kafin muka aiko shi zuwa ga mutane kafin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Kasance shi Annabi Nuhu daman ya zo gabanin Annabi Ibrahim.
Yawwa, ya zo gabanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai Allah maɗaukin sarki ya jero 'ya'yan da suka fito daga tsatson waɗannan annabawan.
Na'am.
Sai daga can sai Allah maɗaukin sarki a wata ayar da take biyo bayan ayoyi guda uku sai yake cewa wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daga cikin waɗanda ya ambata a bayan nan da iyayensu da zuriyoyinsu da ƴan uwansu, kaga dukansu zaka samu wannan ɗan wannan ko wannan ɗan baffan wannan.
Na'am. Dangi ne wannan, ɗan zuri'arsu ɗaya wannan.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce na shiryar da su, mun shiryar da su kuma mun zaɓe su, mun shiryar da su zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya.
Allahu akbar.
Don haka wannan yana nuna daraja da kuma falalan annabawa gaba ɗaya in za a yi magana akan annabawa gaba ɗayansu. Sannan kuma sai Allah maɗaukin sarki ya yi nuni zuwa ga cewa idan za ka nemi shiriya ne ma, to ka nemi shiriya ta hanyar waɗannan bayan Allah.
Allahu akbar. To ala gafarta malam, wannan duk bayanan da kai mana kusan ai ka haɗa annabawan ne gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
To zan so in ji kila akwai wasu falololi da wasu annabawa suka keɓanta da shi, kamar ɗaiɗaikun annabawa.
Na'am. Lallai akwai falaloli da suka tabbata a nassoshi na Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, waɗannan falaloli ɗin an same su akan dewa daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya zayyana mana sunansu a cikin Alkur'ani.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Idan muka ɗauko daga babanmu na farko, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kaga Allah maɗaukin sarki farko bayan ya halicce shi ya sanya mala'iku su masa sujada.
Na'am. Eh, wannan haka yake.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki ya halicce shi sai ya umarci mala'iku su masa sujada, sai duka suka yi sujada sai Iblis wanda shine ya ƙi kuma ya girman kai, shine shaiɗan.
Na'am. Shaiɗan kenan. Na'am.
Da ya girman kai sai Allah maɗaukin sarki ya ce wannan Iblis ɗin yana cikin kafirai wanda suka yi taurin kai suka bijire wa umarnin Allah maɗaukin sarki.
Subhanallah.
Mutumin da Allah maɗaukin sarki ya halitta kuma a ce mala'iku su masa sujada.
Allahu akbar.
Kaga wannan daraja ne da falala.
Gaskiya ne.
Idan muka gangaro kan
Kuma shi ne Allah ya halicce shi da hannun shi.
ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, babanmu na biyu, Allah maɗaukin sarki ya masa kirari a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ce masa salamun ala nuhin fil alamin innahu min ibadina almu'minin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga aminci ya tabbata akan annabi Nuh a cikin dukkanin talikai da Allah maɗaukin sarki ya halitta, Allah ya zaɓi wannan bawan Allah.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Kuma wannan bawan Allah tabbas yana daga cikin mutane masu imani.
Allahu akbar.
An nassanta sunansa, an ambaci kuma cewa lalle yana daga cikin muminai.
Da kuma siffanta shi da imani. Wannan alama ce ta gaskiya ta falala da daraja.
Alama ce ta gaskiya da falala da kuma daraja.
Mm. Mm.
Sa'an nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya sifanta shi da cewa shi al'umma ne ma gaba ɗaya.
Mm.
Ya kasance mai miƙa wuya ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki, baya karkata zuwa ga son rai ko kuma abin da waɗansu 'yan adam suke buƙata.
Allahu akbar. Shi wato duk abin da Annabi Ibrahim ya tasa to abu ne wanda Allah ya yarda da shi.
Kawai hanya ɗaya ce, hanya ɗaya ce.
Mm.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta shi da hanifa, mai karkata zuwa ga abin da yake daidai, mai karkata zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so.
Na'am. Duk wani abu wanda ba Allah yake so ba yana karkace shi.
Duk wani abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so to zai kauce masa.
Na'am.
Shi kawai yana bin hanya ne madaidaiciya.
Allahu akbar.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayi daga cikin mushrikai.
Na'am.
Abin da ya fi komai tashin hankali shine mutum ya zama mai shirka, Allah ya sauke.
Allah ya tsare mu.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna shirka la zulmun azim.
Mm.
Lalle shirka zalunci ne mai girman gaske. To Allah Maɗaukakin sarki ya ware Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ambaci sunansa, kuma ya ce shi al'umma ne mai miƙa wuya ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, mai karkata ne zuwa ga gaskiya, mai yadda ne akan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, sannan kuma bai kasance yana shirka ba.
Mm. Mm.
Abu na biyar, shakiran li an'umi, yana gode wa ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa.
Na'am. Allahu akbar.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kasance haka ne saboda Ubangiji ta'ala ijtabahu, Allah ne ya zaɓe shi, wahadahu ila siratin mustaqim.
Mm. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, to ya kuma shiryar da shi zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya.
Allahu akbar.
Don haka shi ya samu ma sai aka ce mu bi hanyar su. Sannan kuma kaga kullum a sallah ma muna ta ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim.
Na'am.
A kowace raka'a sai ka karanta ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar da annabawan Allah Maɗaukakin sarki suka bi, kuma ita ce hanyar tsira, hanyar da za mu zo mu ga yanayin yadda annabawa suka bi, suka yi ta kira zuwa ga gare ta.
Mm. Wato Allah ka shiryar da mu hanya mu. Mm. Mm. Suka samu wannan daraja. To amma ala gafata malam, tun da ka fara koro bayani game da annabawa ɗaiɗaiku, na san bayan da za a yi maganar annabawa ba a yi maganar falla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ban sani ba ko akwai ɗan abubuwa da za ka haskaka mana domin shirin namu daga hasken annabta ne.
Na'am. Daga hasken annabta,
To shi muna so ka hasko mana sallallahu alaihi wa sallam.
kuma shine cikamakin annabawa sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ware waɗansu annabawa a cikin dukkanin annabawa da aka ambata.
Na'am. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ware waɗansu annabawa guda biyar.
Mm.
Waɗannan annabawan su ne ake ce musu ulul azmi minar rusul.
Na'am.
Wato su sun samu wata daraja ta musamman da kuma falala na musamman wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, kuma sun sha wahala wajen isar da saƙon Ubangiji ta'ala fiye da yanda sauran annabawa suka sha wahala.
Wato kila sun haɗu da kafirai masu tsaurin kai da wahala da tsawon lokaci.
Sun haɗu da kafirai masu taurin kai ƙwarai da gaske, sannan kuma sun ɗauki tsawon lokaci suna wahala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su.
Allah. Suna wahala.
Kaga na farkon su shine Annabi Nuh alaihi salatu wassalam.
Mm.
Na biyun su shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Na ukun su shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Na'am. Mm.
Ina jero su ne yanayin zamanin su ba yanayin falalan su ba.
Na'am, na fahimce ka.
Na hudun su shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Alaihi salam. Mm.
Na biyar kuma shine cikamakin annabawa, kuma shine yafi dukkan su falala da daraja, shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Annabi Muhammad.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a matsayin cikamakin annabawa, kuma ya sanya shi a matsayin wanda ya fi kowa daraja.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a cikin hadithi ingantacce muttafaqun alaihi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, yake cewa shi shine shugaban dukkanin 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Sannan a wani hadithi wanda Wathilata ibn al-Asqa ya karɓo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadithi ingantacce, yana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukin sarki ya zaɓi Kinana daga 'ya'yan Annabi Ismaila.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya zaɓi Ƙuraishawa daga Kinana.
Na'am.
A cikin Ƙuraishawan ma ya zaɓi Banu Hashim daga cikin sauran 'ya'yan ko jikanu.
Na'am. Na'am.
Sannan Allah maɗaukin sarki ya zaɓi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga cikin su kansu ma Banu Hashim.
A cikin Allahu Akbar.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa fiyayye ɗan fiyayyu, wanda iyayensa da kakanninsa ma duk zaɓaɓɓu ne daga Allah maɗaukin sarki.
Wato sai da Allah ya tace, ya rere, ya tankaɗe, sannan aka fito mana farin jakada sallallahu alaihi wa sallam.
Ya tankaɗe daga cikin aka fito mana da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda wannan hadithin da na ambata yana nuna nan duniya ne ko?
Na'am.
To akwai kuma hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa shine shugaban dukkanin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalamu ranar tashin alkiyama, ranar kiyama.
Na'am. Allahu da Allahu.
Ya nassanta har da annabawa,
Har da annabawan da suka gabata kenan, da duk wani mutumin kirki da ya gabata.
har da annabawa gaba ɗayansu. Don haka shugabancinsa da falalarsa da darajarsa ba wai ta taƙaita ne kawai a nan duniya ba, hatta a ranar tashin alkiyama.
Allahu Akbar. Wato kamar yadda Allah ya turo shi a nan duniya ga duniya baki ɗaya, saɓanin annabawa da ake turo su zuwa ga wata ƙabila ko wani gari ko makamancin haka.
Na'am. Na'am.
To a nan duniya an aiko shi ga al'umma gaba ɗaya, to a ran tashi alkiyama kuma duniyar ce gaba ɗaya, har da al'ummar da suka zo.
Na'am. Har da al'ummar da suka zo gaba ɗayansu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Don hatta al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama su ma sun samu wannan darajar da falalar daga hasken Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya su khaira ummatin, kamar yadda ya faɗa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah.
sallallahu alaihi wasallam. Sun hasko daga hasken shi kenan, sallallahu alaihi wasallam. Amma algafata malam, to fassara mana wannan ayar domin.
Na'am. Ubangiji ta'ala yake cewa kun kasance wato mutane da suka fi alkhairi a cikin dukkanin al'ummai da Allah maɗaukin sarki ya fitar.
Na'am.
Kun kasance mutanen da suka fi alkhairi saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani ga barin mummunan aiki, sannan kuma kuna imani da dukkan wani abin da ya zo daga wurin Allah maɗaukin sarki.
Na mummuna ai.
A wata ayar Ubangiji ta'ala yana cewa abin nan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su yi shaida saboda falalansu da darajarsu.
Eh.
Don haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine fiyayyensu, duk da cewa shine na ƙarshen su a zamanance. Su kuma waɗancan da na ambata, ulul azmi minar rusul, Allah maɗaukin sarki ya ware su da falala da kuma daraja ta musamman.
Na'am.
Shi yasa zaka samu koda a aya Allah maɗaukin sarki ai ya riga ya ware su.
Na'am.
Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima, kaga Nuh, wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa.
Na'am. Na'am.
Tunda ya riga kuma ya ce auhayna ilayk, kaga biyar sun samu.
Na'am. Me kaga biyar sun sami kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su ne ulul azmi minar rusul.
na'am. Annabi Isa. Dama kuma su ne ulul azmi.
A wata ayar Allah madaukin sarki ya ce wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, waye? Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa min Nuhin, Annabi Nuh, wa Ibrahim, wa Musa, wa Isa ibn Maryam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, biyu kenan. Annabi uku. Na'am. Biyar din da sun kara da.
Saboda haka Allah madaukin sarki ya ƙara ware su a nan ayar.
Allahu akbar.
Don haka Allah madaukin sarki ya gwada cewa waɗannan annabawan wato wani alkawari ne tsakaninsu da Ubangiji ta'ala na musamman, sakamakon falala na gama gari na sauran annabawa waɗanda muka ambata a baya da cewa su ma zaɓin Allah ne, Allah maɗaukin sarki ne ya zaɓe su.
Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
To algafata malam, za mu so kai mana bayani game da haƙoƙinsu. Da mun ce shirin hirar tamu ta yau za mu tattauna ne akan fallarsu da haƙoƙinsu.
Na'am. Na'am.
Amma gabanin ka shiga haƙoƙin nasu, na gan za mu ɗan dakata mu je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da tattaunawa da bakon namu na musamman. A yi kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna nan a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Muna ci gaba da tattaunawa da bakonmu na musamman Malam Umar Abdullahi Sade game da falalar annabawa da haƙoƙinsu. Za mu so algafata malam ka ci gaba mana bayani game da Haƙƙoƙin annabawa. A zamanmu da kai na farko gabanin mu je hutun rabin lokaci ka yi mana bayani game da falalarsu.
Na'am.
To gabanin ma ka shiga haƙƙoƙin nasu, akwai wani tambaya da ta faɗo min a cikin rai.
Na'am.
Tun da dama shi wannan shiri wani gidan tibin Wisal ta tsara shi ne saboda mu haskaka daga hasken annabta.
Na'am.
Shin waɗannan annabawa da Allah ya zaɓe su, ina ganin ba banza ba yasa iyayenmu da kakanninmu, Allah ya musu rahama, suke sanya mana sunayen annabawa da sunayen sahabbai.
Na'am.
Me yiwu akwai wata hikima? Saboda za ka ga wannan zamanin sai ga ana ƙirƙire-ƙirƙiren sunayen da ba su da ma'ana, ko kuma suna da ma'ana dai mai tsarfi wanda sai an yi dogon bayani.
Na'am.
Amma za ka ga mutanen iyayenmu, Allah ya musu rahama, suna yawan sa sunayen annabawa, Ibrahim, Musa, da wuya ka je gida ka ga babu sunan annabi ko kuma sunan sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ban san ko akwai wani abu da za ka ɗan ƙara game da wannan hasken ba.
A lalle wannan hasken yana da haske sosai, yana da haske matuƙa.
Na'am.
Saboda yana daga cikin nuna so da ƙauna da yadda ka ɗauki sunan wani ka sa wa ɗanka ko wani na kusa da kai.
Na'am. Allahu akbar. Ya nuna ka gamsu da mai sunan ne.
Ka gamsu da shi, ɗabi'unsa ka yadda da su,
Na'am. Allahu akbar.
abubuwan da yake aikatawa ka yadda da shi, dukkan wani abu da ya ƙunshe shi to ka yadda da shi, ka gamsu da shi.
Na'am. Ka gamsu da shi.
Sannan kuma kana fatan ɗanka ko wani naka da ka sa wa wannan suna ya gaji wancan mai wancan suna.
Haka yake, musamman ma ga shi Bahaushe yana cewa suna lamiri.
Suna lamiri.
Da wuya ka ga mutum an sa mai suna face ya ta'asirantu da asalin mai suna.
Na'am. Sosai ma.
Idan ka ga mutum an ce mai Aliyu, za a gan shi yana da kazar-kazar da ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuma Abubakar ne sai gan shi yana da haƙuri. In Umar ne ka gan shi haka dai.
Na'am. Haka. To kuma kaga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ai ya gyaggyara wa wasu sunayen, wasu daga ciki.
Allahu akbar. Na'am.
Ka gani ya gyaggyara wasu sunaye saboda ko da iyaye sun sa musu, amma in akwai kuskure da kaucewa hanya tabbas za a iya gyarawa ko da mutum ya girma.
Ko da iyaye bayan iyayen sun sanya musu sunaye.
Haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi, ya gyara wa mutane sunaye kuma yake ce musu, imma ya ce wannan sunan bai da kyau, ko ya ce misali wannan sunan Allah ne, Allah shine Alhakam, don haka ka canza sunanka daga Hakam.
Ko da mutum ya girma. Allahu akbar.
Don haka
Musamman ma na je kwanan nan gwamnatin Saudi Arabia ta fidda wasu sunaye kusan suna 100 ta haramta shi saboda sunayen sun saba ma shari'a.
na'am, na'am, na'am.
Ban sani ba ko malam ya samu wannan labarin.
Lalle na samu waɗannan labarin, duk da cewa bani da jerin sunayen a kaina, amma dai na yi hasashen wannan hikimar ce ta sa su ma suka yi wannan.
Na'am. Kuma kaga wannan yana da kyau a ce masu kallon mu da sauran mu su bibi waɗannan sunayen, saboda ina da yaƙinin a cikin wannan sunayen da waya a samu sunan annabin Allah ko kuma sunan sahabi.
Ƙwarai da gaske. A zai wahala.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin, amin.
To Allah gafarta malam, daman asalin halkar tamu, wato hira tattaunawar tamu tana kai komo ne tsakanin haƙƙoƙin annabawa da falala.
Na'am.
Kuma a zaman mu da kai na farko ka bayyana mana falalar su, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To za mu so mu je haƙƙoƙin annabawan Allah a kanmu, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan ma da su gabace mu, tunda muna karanta kissoshin su da tarihin su da makamantan haka.
Na'am.
Na'am.
To haƙoƙin annabawan Allah maɗaukin sarki haƙoƙi ne dunƙulallu da malamai suka yi bayanin su a cikin nassoshi da suka tsamo su daga cikin ayoyi da kuma hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, waɗanda waɗannan haƙoƙin sun zama wajibi wanda Allah ya wajabta wa dukkan wani musulmi ya riya kuma ya ƙudurta waɗannan haƙoƙin a zuciyarsa, ta zama aƙidar mutum wacce yake addini da ita a kowane lokaci, yake bautan Allah da ita.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Daga cikin waɗannan haƙoƙin, haƙƙi na farko shine gaskata su.
Na'am.
Ka gaskata annabawa. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko annabawan nan da shi, to mutanen da Allah ya turo annabawan zuwa gare su ya zama wajibi su yadda su gaskata abin da annabawan suka kawo musu.
A to wannan ya nuna kamar mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu an umarce mu da mu gazgata annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tun wadancan annabawan ba mu riske su ba.
Na'am. Tambaya ce wannan mai muhimmanci sosai.
Wa bi na'am.
Mu da muka zo daga bayan waɗancan annabawan, mu ma an umarce mu da mu gaskata abin da annabawan baya suka zo,
Na'am. Ko da gashi sun zo gabaninmu.
ko da gashi sun zo gabaninmu.
Na'am.
Dan Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da irin wannan Akan waɗansu al'ummai da suka wuce.
Na'am.
Kazzabat thamudul mursalin, kazzabat adunil mursalin.
Na'am. Na'am.
Kaga an ce thamudawa sun ƙaryata, shine kishiyan gaskatawa.
Manzanni. Eh, wannan haka yake.
Sun ƙaryata manzanni.
Na'am.
Manzon su ɗaya ne, amma Allah maɗaukin sarki ya sifanta shi da cewa manzanni saboda alaƙar da ke tsakanin annabawa da kuma wasu zagaye da muka yi na baya na shi wannan shiri da muka yi bayanin cewa akwai wasu abubuwan da annabawa suka haɗu akan da'awa zuwa gare su.
Mm. Mm. Wato ya nuna cewa ƙaryata annabi ɗaya kamar ƙaryata annabawa ne gaba ɗaya.
Eh, kamar rusa gini ne.
Na'am. To.
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadithi ingantacce daga gare shi ya sifanta shi da kuma annabawa da suka gabace shi a matsayin kamar gini da ake yi, ake sa tubali tubali.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Tubali bisa tubali.
Yawwa, idan an zo akwai wani ɗan wuri da ya rage wanda ba a saka ba, wannan wurin da ya rage din shine wurin da aka saka annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya cika, ya toshe wannan gibin.
Mm. Mm. So, ya toshe wannan giɓin.
Kuma da a ce gini yana tsaye sai ka zo ka balle wani block ko wani ɓangare nasa daga ƙasa, ai kayan ginin ba zai tsaya ba.
Mm. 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 A lalle kuwa zai rauni, ko dai ya rushe gaba ɗaya ko kuma ya sukurkuce.
To wannan shine kamar imani da annabawa. Dan haka Allah maɗaukakin sarki ya mana umarni da mu gaskata annabawan Allah maɗaukakin sarki. Na farko, mu gaskata su cikin abin da suka zo da shi na cewa su annabawan Allah ne.
Na'am.
Na Allah maɗaukakin sarki ya yi wannan bayanin a cikin Alƙur'ani akan waɗansu annabawan da suka gabata da ma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabawan Allah maɗaukakin sarki waɗansu mutanensu sun ƙaryata su, waɗansu sun wautar da su, waɗansu sun azabtar ma da su.
Mm.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa Annabi Salih da Annabi Hud a dukansu, wannan ya zo wurin Annabi Salih wurin Samudawa, Annabi Hud alaihi salatu wassalam wurin Adawa.
Mm.
Wannan suka cewa mutanensu, mu ba ma ganin kama kawai, muna ganin kama kawai wawa ne.
Subhanallah.
Subhanallah, lafazin ma kamar bai da daɗi a baki.
Inna lillahi. Mm. Ah, wannan yana nuna mana ashe malamai masu da'awa a yau sai sun yi haƙuri kenan.
Annabin Allah maɗaukakin sarki ku ƙaryata shi. A dole sai sun yi haƙuri.
Inda har za a buɗe baki a faɗi irin wannan mummunan magana ga annabin Allah.
Annabin Allah kuma fa kar ka ce wai ba su san annabi ba ne shi, sun sani.
Mm-mm. Tsabar tsaurin kai ne.
Tsabar tsaurin kai ne. To shi annabin wajen tabbatar da cewa shi annabi ne da kuma tabbatar da wajibcin cewa a yi imani a gaskata shi cikin abin da ya zo da shi, sai ya ce musu laisa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin.
Na'am. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ni ba da wani bata tattare da ni, duk abin da na zo da shi gaskiya ne kuma haske ne ma.
Mm. Allahu.
Dan qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi billahu man ittaba'a ridwanahu subul salam.
Mm.
Dan haka
Wato bayan sun gaya musu magana mai tsami mai ɗaci, sai kuma su annabawa sai suka bi su da kalmomi masu daɗi cikin laushi.
na'am, kamar ga wautar da su da sifanta su da cewa su bata suke kai, amma annabin Allah sai ya haƙuri ya danna zuciyarsa.
Mm.
Saboda me na faɗa? Shi yasa na gaya maka a baya cewa annabawa suna da daraja da falala dan sun yi haƙuri.
Allah, Allahu akbar.
Sai ce laisa bi dalala walakinni rasulun min rabbil alamin.
Mm.
Shi kuma wancan ya ce laisa bi safaha, ba ni da wauta, ni manzo ne daga Ubangiji ta'ala.
Allahu akbar.
Don haka tunda Allah maɗaukin sarki Ubangijin talikai shine ya aiko da ni, to dole fa ku gaskata abin da na zo da shi.
Mm. Wato wannan yana nuna mana ashe shi mai tarbiyya da malamin makaranta da uba, wato dole ya hasko daga hasken annabta.
Na'am. Na'am.
Wato yanda su annabawa suka yi haƙuri da magoya bayansu, haka ne kamata malami shi ma ya zama yana haƙuri da almajiran shi, uba ya haƙuri da ɗansa, mai tarbiyya ya haƙuri da wanda yake tarbiyya, shugaba ma ya haƙuri da ko da ko ya gaya mai magana.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Sosai.
To ba ka ganin algafata malam wani lokaci ana cewa ɗan adam wani lokaci zuma ne sai da wuta, a ɗan tsananta mai idan ya faɗi magana mara daɗi a ɗan gallaza mai, amma dai duk da ya saba makarantarwar annabawa.
To hasken annabawa kamar yadda kissoshinsu zai zo nan gaba, dan za mu ware kissoshin mu ɗaiɗaitar da su haka kowane annabi.
Na'am. Mm.
Allah maɗaukin sarki ya sifanta mana yanayin yadda aka aika su ma zuwa ga manya-manyan kafirai da manya-manyan masu taurin kai, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya sifanta su a cikin Alƙur'ani da su cewa har ma sun ce su ne alloli, wasu ma su ce su ne kaza, wasu su ce su ne kaza.
Allahu akbar. Mm. So. Mm.
Fir'auna misali, kaga shi ya ce inni rasulun min rabbina, ya ce ana rabbukumul a'la.
Mm. Mm.
Shi Fir'auna cewa yayi shine ma maɗaukakin ubangijin mutane a wannan lokacin, ya ta musu muzurai, yana sifanta su da cewa shi shine ya halicce su da sauransu.
Mm. Na'am.
Don haka Duk da cewa wannan ya kai wannan girma wajen kafirci, Allah maɗaukin sarki ya aika Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salatu wassalamu zuwa gare shi, yake ce musu faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Za a iya zuwa insha Allah ta'ala za mu zo bayanin annabawa ɗin ɗaya da kuma yanayin manhaji da kuma hanyar da suka bi wajen kira zuwa ga addini da kuma ma yanayin rayuwa, don mu samo daga hasken su kamar yadda kake ta faɗa.
Allahu akbar. Eh, ƙwarai ko, ai dama shine hikimar shirin namu.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Wato daga hasken annabta muna ba wai buƙatar mu karanta tarihin bazalla.
Zallan tarihi.
A'a, me za mu koya, me za mu fa'idantu, me za mu ladabtu daga hasken annabtansu.
Na'am, ƙwarai, daga hasken annabta.
Na'am.
Don haka wannan da yana daga cikin manhaji da kuma yanayin hanyar da su suka bi wajen da'awa. Ni na zo ne da kyakkyawan abu, ba da ɓata na zo ba.
Shikenan, ba faɗa ba ko.
Ni kuma ba wawa ba ne, ni manzo ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hankali a kwance, kaga babu hayaniya, babu zagi, babu ɗaga jijiyar wuya.
Na'am. Kuma zai sa shi ma jikin mutum ya mutu.
Na'am,
Lokacin da mutum ya zo ya samu annabin Allah ko a ce malami mai wa'azi ya gaggaya mai maganganu.
sosai sosai ma.
Shi yasa muna da misalai kamar Malam Abubakar Gumi a Najeriya, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. So da yawa an sha kawo rahotanni ko kuma ruwayoyin cewa yana darasi sai wani ya zo ya ce malam ka kafurta, ka zama kafiri.
Na'am, amin amin. Na'am,
Kawai sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah, sai ya ce a cigaba da karatu.
sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
Shikenan, babu rigima, babu wani abu.
To kaga wannan ya samo daga hasken annabta. Dan akwai misali irin wannan.
Gaskiya ne. Shi yasa ta wato da'awar shi ta ta'asiri a rayuwar shi har da bayan mutuwar shi.
Na'am, har da bayan mutuwarsa.
Allah ya ji kansu ya musu rahama.
Dan amin amin. Dan yanda kai ka bi hanyar annabawa, ka bi ka ɗauko daga haskensu, to nan ne kuma za ka samu Allah maɗaukin sarki zai maka albarka gwargwadon yanayin yadda ka bi koyinka da su.
Na'am. Na'am. Gwargwadon koyin ka, gwargwadon yadda za a bi ka kai ma.
Na'am, wannan yana daga cikin ɓangaren da ya zama wajibi a bi a gaskata.
Allahu akbar. Na'am.
Abu na biyu, a gaskata annabawan Allah maɗaukin sarki cikin abin da suka ba da labari na al'amura na gaibu.
Na'am, haka yake.
Waɗansu annabawa sun zo sun ba da labarin al'amuran gaibu. Mun faɗa a baya cewa annabawan Allah sun yi magana akan ranar lahira, ko ba ka ba?
Eh, wannan haka yake.
Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ko inni akhafu alaikum azaba yawmin azim.
Kuma dukkan su annabawa sun tarayya akan wannan.
Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ba mu ga ranar ƙarshen nan ba. Ma'ana mutumin da yake raye a lokacin da ake faɗan wannan, kaga ya zama wajibi ya yi imani da abun, duk da cewa shi mutuwarsa bata zo ba kuma bai ga ranar lahirar ba.
Na'am.
Wannan yana daga cikin misalin gaibu da ya zama wajibi.
Ƙwarar gaske. Allahu akbar.
Abu na uku da ya zama wajibi a gaskata annabawa a cikinsa, haƙƙinsu ne a kanmu, shine mu gaskata su cikin bishara da za su bayar na annabtan wasu annabawa da za su zo bayansu, ko kuma wasu da za su zo masu daraja da falala waɗanda su annabawan suke cewa mu yi riko da hanyarsu.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Misali akan haka, annabawan Allah maɗaukin sarki waɗansunsu iyayen wasu ne kamar yadda muka faɗa baya, wasunsu kuma sun yi albishir da wasu.
Eh, ƙwarar gaske.
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine na ƙarshe, amma annabawan Allah maɗaukin sarki sun yi bishara da shi a cikin littattafansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin Attaura yayi albishara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam cikin Injila yayi bishara da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har ma su waɗanda suka yi imani da annabtar waɗannan annabawan sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin su fiye da sanin yadda suka san ƴaƴansu, inji Allah madaukakin sarki.
Na'am. Allahu akbar.
Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu, ma'ana sun san sifofinsa da komai, shi yasa suka zo Madina.
Wato yanda ɗansu ba zai iya ɓace musu ba, to haka shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ɓace.
Yawwa, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka waɗannan abubuwa ne da ya zama wajibi mutanen da aka turo annabawa gaba ɗayansu, ko da kuwa mutanen ba su yi zamani a lokaci ɗaya ba, da mu misali mutanen zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da mutanen zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da mutanen zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya zama wajibi mu yi imani da abin da annabawan da suka gabaci waɗannan annabawa uku suka yi bushara da shi na gaskiyan waɗansu waɗanda za su zo waɗansu annabawa, ko kuma na biyayya, na umarni zuwa ga biyayya wa waɗansu mutane.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ku bi sunnata, ina horon ku da ku bi sunnata da sunnarwa khalifofi masu shiryarwa Zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya da izinin Ubangiji Ta'ala da taufikinsa da datarwansa.
Khalifofi na. To alaga wata malam, wannan yana nuna mana ashe da mutum zai ce ya yadda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kun bai yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar ba, wannan ya nuna bai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam hakkin shi ba kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Bai cikar imaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ita sam sam.
A to amma ai ya yadda da annabin, ya yadda da Annabi Muhammadu manzon Allah ne, to amma yana ganin mai yiwuwa ba Sayyidina Abubakar ba ne ya cancanta da zama khalifa, ba Sayyidina Umar ba ne, kila akwai wani ko Sayyidina Uthman ko Aliyu ko wani makamanta haka shi ya fi cancanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh. Na'am.
Kana ganin duk da haka dai imanin shi bai cika ba.
Sam. Ai ya rusa babban rukuni daga cikin rukunan yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rukuni.
Rukuni.
Rukuni dan in mutum bai gaskata abin da kake tattare da shi ba, to bai yadda da kai ba. Ko da kuwa ya raya wani ɓangare imaninsa da wani ɓangare.
Na'am.
Don haka wannan yana daga cikin bangarori da ya zama wajibi wanda suka zo bayan annabawa su yi imani da shi.
Na'am. To a gurguje ko akwai wasu?
Haƙƙi na, kaga haƙƙi na farko fa na faɗa.
Na'am.
Haƙƙi na biyu shine a nuna musu soyayya.
Na'am. Allahu akbar.
A nuna musu soyayya. Daga cikin nuna musu soyayya akwai yin suna da sunansu kamar yadda muka ambata a baya.
Gaskiya ne.
Sunanka Shu'aib, ko?
Suna annabin Allah ne.
Suna annabin Allah Maɗaukakin Sarki. Sunan mahaifi Salih, suna annabin Allah Maɗaukakin Sarki.
Salih. Kakana ma Muhammad.
Sunansa Muhammad, suna annabin Allah Maɗaukakin Sarki.
Allah.
Don haka yana daga cikin haƙƙoƙin waɗannan bayan Allah mu so su, mu yi imani da abin da suka zo da shi. Sa'an nan haƙƙi na uku shine
Amma alga ta malam, gabanin ka je haƙƙi na uku, duk da lokaci namu ya fara nuna ɗaga mana hannaye.
na'am. Na'am.
Shin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taƙaito a sunayen shi da ƙila yin biki don haihuwar shi, a ce yau ne ranar 12 ga watan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a taro, a ci abinci, a yi bukunkuna, ko ita soyayya ga annabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da wani siffa ta daban, kila a ce biyayya ko makamancin haka?
Wannan tambaya tana da muhimmanci sosai kuma tana da faɗi.
Na
Amma a taƙaice shine Allah Maɗaukakin Sarki ya zayyana mana hanyar da za a bi wajen tabbatar da soyayya ga Allah, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A cikin suratu Ali Imran Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
wattabi.
Idan kuna son Allah Maɗaukakin Sarki to ku bi ni, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya so ku bi ni. Wannan ka'ida ce ta biyayya.
Wato biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Soyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, amma biyayya ita ma wajibi ne kuma rukuni ne daga ciki.
Na'am.
Wannan haƙoƙi ne daga cikin haƙoƙin annabawa akan mu, kuma dalilai sun tabbatar da haka.
Na'am.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki kaga ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida.
Malam Umar, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki kuma muna godiya gare ka akan ba mu gudunmawarka akan wannan shiri. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Gashi bayani ya kai bayani, amma kuma ana nuna mun lokacin da aka tandan mu wannan shirin ya kawo ƙarshe, mun ci rabonmu.
Na'am.
Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa muna rayuwa a shirinmu na gaba ka zo ka ci gaba da mana bayani game da waɗannan annabawa ɗaiɗaikunsu ko kuma gama garinsu.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu cikin abin da yake so ya yarda da shi.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi kuma muna ƙara godiya gare ku game da haɗin kan da kuke ba Wisal Hausa TV. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a wannan shirin da sauran shirye-shirye da muke gabatarwa. Malam Umar Abdullahi Sade kenan wanda ya gabatar da bayani mai gamsarwa game da haƙƙoƙin annabawa da fallarsu. Muna godiya ga Allah, sa'an nan muna godiya gare shi. Ku kuma muna barin ku cikin kiyayewar Allah da ainihin kulawar shi. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma a shirinmu na gaba.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلبها.